A wannan yana magana akan wani lokaci ya kamata a yi a tafadar kiran sallah na farko ko kiran sallah na biyu. Wannan kuma yana cewa malam, kowane lokaci na shiga masallaci za ka iya yi tahiyyatul masjid?
Sallar duha ana fara ta daga lokacin da rana ta ɗan ɗaga, hinatul mutul fisal, lokacin da 8 kenan ko? Menene? Ok, rakatul fajr yake tambaya. Rakatul fajr ana fara ta ne daga lokacin da alfijir yake to kafin ai sallar asuba. Idan ka makara ka zo ka tara an tada asuba, to sai ka haƙura da ita. Bayan an yi asuba za ka iya rama ta. In ma nan baka samu lokaci ba, za ka iya rama ta bayan rana ta fito. Ita ana rama ta a hali biyu: halin da rana ta fito da kuma halin da aka yi sallah asuba. Wata rana wani sahabi an yi sallah asuba ya tashi yana ranka rakatul fajar. Annabi alaihi salatu tambaye shi, sai ya ce ai ba asuba yake yi huɗu ba, rakatul fajar ce yake ramawa. Kenan ana rama ta bayan asuba ko a rama ta bayan rana ta fito. Ita rakatul fajari in banda wutiri babu wata sallah a duniya da ta kai ta tsada. Domin annabi sai ya ce raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Tafi duniya, tafi duk abin da ke cikin duniyar nan baki ɗaya. Da haka mutum ya tsaya ya kiyaye raka'atul fajr ka dinga yi, in ma ta tsere maka karama. Tahiyatul masjid ana yin ta lokacin da aka shigo masallaci. Kun ga lokacin da muka shigo masallaci mun yi tahiyatul masjid. In dai zaka shiga masallaci ko so dubu zaka shiga ka fita so dubu, in dai kana da alwala kai raka'atul fajr, kai tahiyatul masjid.
A muna da kusan wani jama'a taimaka masu da maganin kasala wato yake da ko. Abu na ƙarshe, akwai yanka su ce suna buƙatar addu'a, su gama aiki su za su koma gida yau insha Allah ta'ala. Sannan akwai sanarwa lacca da za a gabatar ranar Juma'a tsakanin magariba da isha'i a Suna Kemis, daga cikin jerin abubuwan da za a yi a wannan aure. Allah ba da sauƙi da jagora.
Maganin kasala. Alhassan albasari wata ran an binne gawa a kabari, sai waiwaya ya ce jama'a ku tsaya, a zatanku wanda ya shiga kabarin nan yanzu da za a ce ya yi burin abu biyu, me zai buri? Na? Wanda ya mutu aka yi masa sallah, aka yi masa wanka, aka sa likafani, aka sa shi a kabari aka binne shi, a zatanka da za a ba shi daman wani abu ya zaɓa, me kake ganin zai zaɓa? Ya da duniya ya me? Na? To kai yanzu kana duniyar, sai ka yi ibadan Allah. Shine maganin kasala. In dai har kana da tabbas matacce zai burin ya samu wannan damar taka, kai da kake da ita kai wasa da ita. Domin a lahira kowa cewa zai rabbir ji'un, Allah a maida ni, to kai kana ciki. Kenan ka gyara duk abin da kai sai mai kyau ne ka yi, mummuna ka bari, shikenan shine maganin kasala. Kana ganin ga wuta ga aljanna a gaban ka, wace kasala za ka yi? Mai neman wuta baya kasala, mai neman a tsare shi daga wuta baya kasala, mai neman a sa shi aljanna baya kasala. To sai kuma addu'a. Da na so ne muku tambayoyi amma lokaci ya ƙure, sai wani lokaci insha Allah. Na'am? Insha Allah. So muna fata na farko waɗanda suka yi aure ɗin nan Allah ya sa musu albarka cikin auren, wanda kuma ba su yi ba Allah ya ba su ikon yi. Halin da muke ciki Allah ya canza mana zuwa ga halin zaman lafiya. Ambaliyar ruwa da aka samu muna yi wa 'yan uwa da abin ya haɗa da su ko ya ritsa da su jaje. Allah ta'ala mai musu da alheri. Allah kuma ya kare faruwa haka a gaba. Allah kuma ya ƙara inganta tattalin arzikinmu da zaman lafiyarmu da yanayinmu na zamantakewa. Zaɓe da yake gabato mu, Allah ya zaɓa mana nagari. Kowa ya fito, kowa ya faɗi manufarsa, muna fata Allah ya zaɓa mana nagari. Allah kuma ya sa Najeriya ta ci gaba da zama lafiya. Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu da tattalin arzikinmu. Fitintunin nan duka Allah ya kwantar mana da su. ‘Yan ta'adda da suke damun mu, Allah mun kai ƙararsu, mun kai ƙararka, mun kai ƙararsu gurinka. Allah kai mana maganin su. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci. Allah ka inganta mana jihohinmu da garuruwanmu, kamar yadda masu kasuwanci da masu sana'a da masu ɗaurin aure da masu sallah da masu tafiye-tafiye za a dawo kamar da. Kana tafiya komai dare, ƙarfe 3 dare sai mota ta zo ta wuce, ba tsoron komai. To Allah ka dawo mana da yanayin zaman lafiya irin wannan. Allah muna roƙonka afuwarka da rahamarka da jin kanka da alkhairi.